Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka, bisa wata takaddama ko kuma wata mu ce wata ma rigima da za mu ce, wato Adam A. Zango, Nura M. Inuwa da kuma Ali Nuhu. Akwai maganganu da yawa wanda suke matuƙar yawa, wanda maganganu ne marasa daɗin ji, wanda ko bai kamata a ce a matsayinsu na manyan jarumai a ce wannan abu yana faruwa a tsakaninsu ba, inda wasu manyan jarumai da yawa har ma manyan malamai sun totofa albarkacin bakinsu akan hakan. Sai dai hakan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina mutanen da suke yawan kiran mu a waya domin cewa su ma suna so a buɗe musu sabon YouTube channel domin su dinga ɗora shirye-shiryensu kamar yadda muke ɗorawa. Kamar sababbin mawaƙa da waɗanda suke harkar comedy da kuma wanda suke harkar business ɗinsu da kuma waɗanda suke so su dinga yin YouTube domin ra'ayi. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za su siyi YouTube ɗin da aka buɗe, aka tara subscribers ko kuma har ma aka fara biya a cikin shi, ko kuma waɗanda channel ɗinsu, ma'ana YouTube ɗinsu, ya samu matsala suka kasa gane kansa, suka kasa gane gindin shi. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa kamar waƙar aure, wato waƙar biki kenan, ko kuma waƙar siyasa, ko kuma wata waƙa ta soyayya, ko kana so za a waƙe ma babba, wata babba ko kuma wani babba, ko kuma kana so za a yi ma waƙa akan business ɗinka. Ka sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a yi musu tallalluka, waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu, kamar 'yan kasuwa da ma'aikatan hannu da kuma masu magunguna na gargajiya da na zamani. Dukkanin wanda yake so za a yi mishi talla na kowane irin talla, ku sani cewa za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka: Nura M. Inuwa, Adam A. Zango da kuma Sarki Ali Nuhu. Musamman idan muka yi waiwaye a ɓangarorika daban-daban, idan muka yi waiwayen ɓangaren zaman da Adam A. Zango da Nura M. Inuwa suke, ko kuma idan muka yi waiwaye zaman da Adam A. Zango da Ali Nuhu suke, ko kuma idan muka yi waiwaye zaman da Ali Nuhu da kuma Nura M. Inuwa suke. Zama ne waɗanda kowa ya riga ya san da cewa zama ne wanda kawai dai ana zama ne, musamman ma idan aka ɗauko Nura da kuma Ali Nuhu. Nura M. Inuwa kowa ya riga ya sani babban mawaƙi ne, ba kushe ba hasada, kowa ya riga ya san da cewa ya iya waƙa, kuma baka isa ka ce Nura M. Inuwa waƙarsa babu daɗi ko babu ƙafiya a ciki ko kuma ba ta da ma'ana ba. Idan har ka saurari waƙar Nura M. Inuwa a cikin salo na soyayya, to fa tabbas za ka fahimci cewa duk soyayyarka sai ka ƙaru da kalaman Nura M. Inuwa a cikinsu. Amma me sai gashi an samu wata takaddama ko kuma wata jarrabawa ko kuma wani iftila'i ko kuma wata masifa wanda ya kai ga cewa tsakanin Nura M. Inuwa da Ali Nuhu ba a ga maciji. Duk da cewa akwai manya-manyan mutane da suka binciki abun, musamman ma makusantan Nura M. Inuwa da kuma makusantan Ali Nuhu, inda mafi yawancin mutane sun tambayi Nura M. Inuwa shin menene ya haɗa su da Ali Nuhu wanda ya kai ga cewa ko kaɗan ba sa ga maciji, kuma wanda ya kai ga cewa ba sa yin magana a junansu, ko kuma wanda ya kai ga cewa ma Nura M. Inuwa ba zai taɓa yin waƙa Ali Nuhu ya hau ba. Kuma kowa ya riga san da cewa Ali Nuhu babban jarumi ne a masana'antar shirya fina-finai, wato masana'antar Kannywood. Haka zalika kamar yadda kowa ya riga ya san da cewa Nura M. Inuwa babban mawaƙi ne a masana'antar shirya fina-finai, masana'antar Kannywood kenan. Inda har wasu suke maganganun cewa shin menene Nura M. Inuwa ya yi wa Ali Nuhu, ko kuma me Ali Nuhu ya ma wanda ya kai ga cewa ba ka yi mishi waƙa? A nan Nura M. Inuwa yake cewa ai ni duk wanda ya kawo min waƙa, kowace irin waƙa ce, in dai bata saɓa wa addini na ba, to fa tabbas nakan yi mishi kuma a take a gurin ba tare da ɓata lokaci ba. Kawai abin da nake so ka bani labarin yadda waƙar kake so ta kasance. Iya abin da nake buƙata kenan. Amma kuma sai gashi idan na yi waƙoƙi da yawa wanda mai fim ɗin zai siyi waƙar domin ya ɗora a fim ɗin, amma idan Ali Nuhu ne sai ya ƙi hawa waƙar. Ko kuma nakan yi waƙa wanda ta dace da fim, amma saboda Ali Nuhu ne zai hau sai a ƙi ɗora waƙar. So wannan abu tun yana damuna har ya dawo ma baya damuna, domin har na zo na saba da shi. Wannan abu kuma zan iya cewa abu ne ya riga ya zame min tamkar jinin jikina. Sai dai a iya sani na tsakanina da Ali Nuhu babu wata gaba ko hasada ko kushe.
Kuma kowa ya riga sanar cewa ni mutum ne wanda ba a rigima da ni ballanta ne faɗa, kuma ba a zage-zage da ni ballanta ne baƙaƙen maganganu. Amma ina matuƙar mamakin da ya sa baya hawa waƙa ta. Kuma ni dai na san Ali Nuhu baya waƙa, fim yake yi. Ni ma bana fim, waƙa nake. Da haka babu wata gaba da za ta shiga tsakaninmu wanda za a ce ta kasa warwarwa. Kawai dai shaiɗan ne dai yake so shiga tsakaninmu, amma kuma har yanzu ya kasa. Haka zalika da mutane suka waiwaya ɓangaren shi kansa Ali Nuhu, inda ya ƙara da cewa tabbas ai shi Nura M Inuwa mutum ne na mutane wanda kuma ko kaɗan ba a rigima da shi. Kuma a iya sani na ai shi fim waƙa yake yi ba fim ba. Da a ce yana yin fim ne da shi ne zan iya cewa zan yi rigima da shi ko gaba da shi domin zan.